Dauda, ka taɓa ganin dollars?
Ai na taɓa ganin ta a TV kuma ina jin ta a labarai. Billahi lazi sai an baka sauna wannan.
Wallahi ba zan taɓa iya auren shi ba. Wallahi sai dai na kashe kaina.
To yanzu Nana, idan ba kya son ki auri Kamis, wane ne shi?
Wani ne da muka haɗu da shi a garin nan.
Kun san adireshinsa ne?
Har gidansu mun je, ba ɓoyayye ba ne a layinsu, kowa ya san shi.
To ba ɗan gwamna ba ko ɗan shugaban ƙasa ne, za mu kama shi kuma zai fuskanci hukunci.
Allah taimaki mai kuɗin layin nan. Allah taimaki mai kuɗin layin nan.
Jibo, Ya kaje kai mutum inda Allah bai kai shi ba.
Uba. Kai do Allah ɗan yi shiru, baka ji an shi dare ɗaya Allah kan yi bature ba?
A wani daren?
Yanzu ke kya tashi ki kawo bako, baki gaya mun ba, baki komai ba. Kawai sai dai ga mutum kin zo da mutum haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah ka yi haƙuri, ka taimake mu, ka rufa mana asiri yanda Allah ya rufa maka. Ka taimaka, ka ga bako muka yi. Duk wanda ya rufa ma wani asiri, Allah zai rufa masa. Ka taimaka mana.
Kai wane ne?
Kuɗi na za su bani.
Kamar ya kuɗi? Kuɗi na me za su baka?
Kuɗin gidan haya.
Baby.
Da ban zo ba waɗannan mutanen da sun yi wa mahaifinki wulaƙanci. Amma yanzu wannan farin cikin da kika yi kawai, alhamdulillah.
Ba zan taɓa manta da wannan abin da ya faru ba har abada, kuma zan daɗe ina bawa mutane labarinsa.
Kun ga abin Allah, har mun fara cin riba daga haɗuwa.
Allah dai ya sa baki kamu da san gayan nan ba. Dan in dai kin kamu da san shi da gaske, to ko kin bata mana plan.